Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sai ta dawo kuma cikin mahaifar. Suna sai ta dinga tara su a ina akwai abin da ake kira functioning layer, wata shimfiɗa ce duk wata. Ita kuma lokacin da kwai zai fara fita daga makwancinsa, wannan mahaifar ta samu sabon shimfiɗa ta tara kwai. Wannan kwayaye sai su dinga zuba daga me kwana na ɗaya, wata na kwanan wata na ɗaya, na biyu, uku, huɗu, har zuwa kwana 14. To ana shiga kwana na 15, to sai ainihin khalliyatu munshij ta koma khalliyatu jursumiyatun narija, wato ya tashi daga wancan aikin sai ya kama narka waɗannan ƙwayayen da zaizayar wannan functional layer ɗin da take ɗauke da ƙwan. Daga nan sai ruwa na jini, ruwa na jini, ruwa na jini. To duk inda aka kai 20 ga wata, 22, 24, 26, 28, ta haka ake iya samun narkewar wannan shimfiɗar ta functional layer. Tana narkewa shine tsagewar bakin bututu da buɗewarsa, sai wannan narkakkun ƙwayayen halittar sai su dinga zubowa, shine ainihin jinin al'ada. Ba a san komai ya tsaya. To a wata guda sai baki samu wannan jinin ba, kenan wannan functional layer tana nan tare da wannan ruwan ko? To wani watan ma sabuwa ce za ta zo ta haukan wannan ƙwayayen su zo, shi ma bai narke ba ya daskare, an samu riɓi biyu ko? Wani watan ma ya zo sabuwar ta kuma fitowa, wannan ƙwayayen sun hau, su ma sun daskare ba su fito ba, an samu wata nawa? To haka ko wata nawa kika yi baki jinin al'ada ba, kin samu riɓin tantani guda kaza. Da haka yana nan, me ya kamata a yi amfani da shi yadda zai zama ya narke, ya tsage, ya fashe? Na taɓa baku shi a nan, amma ƙarin bayani a nan shi ne sai a yi maza-maza a samu saiwar zogale. Saiwar zogala, to akwai habbatun rashad, ‘ya'yan lamsir ja, isu ake kira ainihin jan algare. Sai a same su, sai a niƙa su tare da me saiwar zogale, sai a haɗa su guri ɗaya. Kullum ƙaramin cibi ake so, cokali da safe da yamma, da safe da yamma, da safe da yamma. To yana shiga zai fara scratching, ina wanke wannan rubin tantanin, har wannan maganin Allah ya bashi iko ya yaga wannan tantanin. Ta haka da mace za ta yi wannan jinin za ta gan shi baki kirin, wani lokacin wari ma za ta je na yi. Na taɓa bawa macen da ta yi shekara ba ta jinin al'ada ba, wallahi azim, ji te kawai wani abu ya fashe, a ce ashe wannan abin ya zama da kaya ɗuri ruwa mai wari. Ba ita ba, ‘yan uwan zamanta a cikin gidan suna ɗakunan suka fito suna wannan wani irin ɗoyi ne, wannan wani irin wari ne. Duk suna haihuwa, ita ba ta haihuwa. A shekarar Allah ya ba ta ɗa namiji da wannan tiritin ɗin da aka baku. Ba kuka tashi ba ku yi mana addu'a ba, ai ba ku ba mu haƙƙinmu ba ko? Ai mana addu'a, a roƙi Allah ya raba mu da duniyar nan lafiya. To, an samu al'ada na fita daidai, dama alamun shigar ciki shine tsayawar al'ada, haka ne ko? Idan aka nemi al'ada aka rasa, kai wannan fa watan ba an banyi fa jini ba, to alamun ciki ya shiga. Daga nan abin da mace za ta yi sauraro, sai ta fara sauraron canjin yanayin jikinta. Za ta fara jin sha'awa ta mai gida, alamar ciki. Idan yanayin ya juya, za ta jiranta na ɓaci.
Za ta fara samun zazzaɓi, an fahimta ko? Sannan za ta dinga samun canjin yanayi na tasowar amai ko yanayin ciwon ciki da makamantansu, juyawa kai, rashin sukuni, tsartar da miyau da makamantansu. Kun fi ni sani, wannan duk alamu ne wanda wata haka yake zo mata, wata ko ba za ma ta sani ba, saboda Allah ya hore wa jikinta akwai sinadaran kariya, domin tsarin gangar jikin wata bai fai daidai da wata ba. A sanadin haka Allah subhanahu wata'ala, a sanadin haka Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnan mazaje, saboda ku gane wallahi wasu matan suna jefa kansu a cikin wahala. Duk mace ta dinga ƙoƙari a kowane wata ko a kowane sati ta dinga ƙoƙari tana yin miyan ganye, vegetable. Ko kina so ko ba kya so, duk wata ki yi. Wani lokacin ki miyan ganyen me ake ce masa ne, su irin rogo ɗin nan, miyar shuwaka, miyar alayyahu, miyar ɗanyar kuka, miyar ɗanyen karkashi, duk ganyayyaki ne ko? Miyar da Allah ku lissafo mun zogale, miyar wani abu da yake sa jinin nan, ya sunansa ma? Ogo, miyar kyawa, miyar tafasa, miyar ai na faɗiya kuwa, miyar ayayo, miyar lalo, miyar to ganyen kubewa ma, ba kubewar ba, ganyenta ma ana miya da shi. To irin wannan ganyayyakin ku ringa taimaka wa 'ya'yanku a duk sati ko a duk sati biyu ko a duk wata. Wannan mahaifarku ce take buƙatar wannan. Kuma in mace za ta dinga yin wannan, to ina tabbatar muku 'yan ƙananan larure-larure na rashin lafiya wallahi za ta neme su ta rasa. Irin waɗannan hikinkimin za ku ga iyayenmu da kakanninmu ba sa rabo da irin wannan. Ko da yaushe za ku ga suna wannan, ba don komai ba, don su dinga taimakawa gangar jiki, ba wai sai ana sha'awa ba, a'a. A ɗauka yau wata na nawa, kwana na nawa ban sha miyar ganye ba, jikin nan na fa ina son miyar ganye. A jikin ganye wallahi akwai hikima ta Allah. Bari ku ji, duk wacce take da hormonal imbalance, wato gazawar sinadaran ruwan ingancin lafiya a jikin 'ya'ya mata, Allah subhanahu wata'ala ya tattara wannan hormonals ɗin a cikin ganye. Number 2, ƙarancin cells. In aka ce cells, halittu ne da jiki bai rayuwa sai da su. Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan cells ɗin a jikin ganyayyaki wanda da za a zo a dinga shan su, za ga iyayen mu ɗanyen tumatiri ma sha suke ko? Ko ba haka ba? Ana kwaɗan su salad ɗin nan, su lafsir ko? To duk irin wannan su kwaɗan rama da waye ba wani abu ba ne, shi balancing yake na cells and enzymes. Jikinka ina rasa su bala'i ya zo. To kana amfani da su kuma immediately zai mai da su, i balancing ɗinsu. Ina za ka samu wasu cututtuka? Ba za ka samu irin waɗannan cututtukan ba. Waɗannan su ne ilman da ya kamata a dinga ba wa iyaye mata. Ba ka zo ka sa su a gaba a dinga cewa a biyayya kaza, waye waye, wanke wanke wanke, shara a gida waye. Za ku ga ƙazamiya tantiriya wacce kai in ka kalle ta ma sai kai ta mamaki, amma mijinta haba haba yake da ita.
Bai san sai yar uwar miji ko abin da tardan ke ɓaci ce wai wannan ka duba abin yanzu wancan ba za ka canja aure ba, ina amma kantar da kwakwalwarsa.